Don Annabi, amma Madina gashi a wajen malamai, a kabarin Annabi, daidai kabarin Annabi ya fi Ka'aba. Kai Annabi shi zo tsamin Ka'aba. Ainihin manzo Allah ya ce Allah ka ba ka yi ma Makka alkhairi cewa duk wanda ya yi ibada ɗaya a wurin za ka ba shi lada sau 2000. Ya ce to na baka naka 1000. Sai Annabi ya kawo wani magana kuma wanda ba shi a Makka. Ya ce man salla fi masjidi hadha 40 salatan kutiba lahu bara'atan, bara'atun minan nari. Wannan ba shi a Makka. Duk wanda ya salla 40 a masallaci na, za a rubuta mashi kurta biyu, ba zai zama munafiki ba, ba zai shiga wuta ba. Amma ka ba ce haka ba, kai dai za ka samu lada. Kuma kai abin babbakawa sai an babbaka ka, amma nan dai babu. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ladabi. Yanzu Allah ya yi maka, idan an shiga Ka'aba me ake cewa? Allahumma innal arda abduka wal harama haramuka ji'naka min biladin ba'idatin bi dhunub Allahumma. Allah ya ce ku zai na jin fi buyutin azina Allah an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar liyajziya Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Saboda haka shi Allah duk kwaranniyar ku zai iya ɗauka, da mahaukaci da mai hankali, duk kayan Allah. Allahumma, Allahumma, wanda bai iya ma da larabci ce Allah, Allah. Kaji wani na roƙon gafara, wani na roƙon kuɗi, wani na roƙon mota, wani kawai siyasa ma ya sa gaba, ba abin da ya dame shi. Amma in ka je Madina ba, Allah zai maka wani nan na zuwa. Kana zuwa kabarin Annabi ce kai dakata, ba Makka ba ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum ba'dan amma an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wannan magana ya ji kuma ban kar ku yadda ku ɗaga murya gaban manzon Allah. La tarfa'u aswatakum wala tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum. Idan kuka ci gaba da rashin ladabi gaban manzon Allah, waɗannan mutanen fa da ake masu mutane ne wanda suka bar gidansu dan manzon Allah, suka bar iyalansu, suka yi su mutu dan Annabi Muhammadu. Sun daga sauti gaban Annabi, Allah ya ce kul kul kul. Wallahi in kun daga sauti gaban Annabi sai na ɓata aikin ku ba ku sani ba. Ba wai mu aibata Annabi, daga sauti a gaban manzon Allah na rashin ladabi, Allah ce sai na bata aiki. Akwai sahabi mai babban murya, ya ta kuka, ya daina zuwa wajen Annabi, ya ce aiki na ya baci. Sannan ya ce ina wani? Aka ce ai ya daina zuwa saboda yana da mai. Annabi ya kira shi, ai ba da kai Allah yake ba, ka ci gaba da zuwa, za ba ka yi shahada. Da sahabban suka bi, me ya faru?
Za ka tafi yanzu ne ko za
Suka bi abin da Allah ya ce, innal ladina yaghudduna aswatahum inda ulaika alladhina imtahana Allah qulubuhum littaqwa lahum.
Yanzu ba zai je ƙara
Don Allah jama'a, kullum baka je Madina baka dubi sai abin da aka rubuta a kabarin Annabi kenan har yanzu, dan kasancewa Annabi iri ɗaya ne. Ka zo gaba da magana ya Muhammad, ai da ana saukar da wa'ayi sai a ce baka da hankali, baka da hankali, kun ji Allah. To da haka da kaji assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum ya rahmatullah, assalamu alaikum ya rahmatullah. Wannan ka gane darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana jama'a, kuna karanta Alqur'ani, kullum ana tsokanan Allah, a ce yana da ɗan, yana da abokin tarayya, a ce da shi marowaci, a ce ma an gaskiya ne ruwan dutse. Ai ba abin da Allah ya ce bai gafartawa sai dai shi ka kuma shirkai na wani ina la ya yi su ne wani ba. In ma yana so ya baka haushi, kai mai biyan zai ba mai shi dokan kuɗi ya hana ka kai. Kullum ana tsokanan Allah, bai cewa komi. Wata rana an ce yadda Allah magalolatin Allah, ai marwaci ne ja man ya dawo mafso da gane ba da ana ba zagi, amma za ka zo za ka faɗa min inda na zama marwaci ne. Wani ma Allah ne zo, Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim.
Ɗayan shi ma ya
Allah, in dai Muhammadu gaskiya ne, in dai gaskiya ne, to kai mana ruwan dutse mana, ko ka kawo wani azaba mai tsanani. Allah ya ce wannan dai to ni da nika yi ruwan dutse ba tambaya ba, balle har ka tambaya.